Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara ma Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci domin ci gaba da fassara littafin Annahwul Wadih wanda aka shirya domin makarantu na farko. Muna nan cikin kashi na ɗaya, kuma muna nan cikin babin inna wa akhawatiha. A karatun da ya gabata an karantar da mu cewa inna da anna da ka'anna da lakinna da laita da la'alla idan suka shiga ga jumlar da aka hada da mubtada da khabar, wato aka hada ta da sunaye guda biyu, suna na farkon shine mubtada, sunan na biyu shine khabar, to suna canza ma mubtada wasali. Maimakon mubtada marfu'un sai kuma ismu inna mansubun. Maimakon a gadon ma ƙarshen shi lokacin da yake mubtada, idan inna da yan uwanta suka shiga sai koma da fataha ƙarshen shi, alamar cewa mansubun ne. Shi kuma khabarin na mubtada idan aka samu inna da yan uwanta sun shiga sai su bar shi da don mashi ƙarshe, alamar cewa marfu'un ne. Karatunmu na yau muna son mu fahimci menene ma'anar inna da 'yan uwanta idan suka shiga ga jumla ta mubtada da khabar, wace fa'ida za a samu. Da inna da anna duka suna nuna tabbatar da magana kuma ma'anarsu guda, amma inda inna take zuwa idan aka fara magana da ita sai a samu wannan alhamza kasara, sai a samu ta wasali ƙasa, sai a ce inna. Idan kuma ta zo tsakiyar magana sai a samu wannan alhamza fataha, sai a ce anna, amma duk ma'anarsu guda ne. Saboda can ka ce innal harama qadimun, sai zama inna da kasara, amma nan da ka fara sa ya surruni, to ba da maka ce inna zaharata kuma, sai dai ka ce anna saboda ta zo tsakiya. To shi yasa aka samu bambancin wasali ga alhamza, amma duka ma'anarsu guda, suna nuna taukidi, tabbatar da labarin haka yake babu shakka. Da aka ce alharamu ƙadimun, haramu da ɗaɗɗe ne ko tsoho ne. Shi haram wasu dogayen tullaye ne aka yi a Misira wanda asalinsu na ke ruhe sarakunan Misira, wato fir'aunoni kenan. To tun wancan lokacin ginin yana nan da soro da tuli hakan nan. To shi yasa sai kana ba da labari a kan shi ka ce alharamu ƙadimun, haramu da ɗaɗɗe ne, an daɗe da yin shi. To yana yiwa wanda ka ba labarin yana ɗan shakka, to domin ka gusar da shakkar da yake yi sai ka sa inna, sai ka tabbatar mashi labarin nan da ka bayar akan haram haka yake babu shakka. Da ka ce azzaharatu nadiratun, hure mai haske ne ko kuma filawar mai haske ce. To yana yiwa mai saurari ya zama yana shakkar haskenta. To amma da ka ce ya surruni anna zaharata nadiratun, lallai tabbas hure mai haske yana faranta mini rai. To kaga ka tabbatar mashi lallai horen nan ko filawan nan tana da haske. Ita kuma ka anna tana nuna kamanta mubtada da labarin shi, ka nuna wanga sunan da ka yi magana da shi harko ya yi kama da labarin nan da ka baya a kan shi. Da ka ce alƙamaru misbahun, wata fitila ne. Yana yiwa mai saurare bai gano haƙiƙani me kake son ka gaya mashi ba, ya aka yi wata ya koma fitila? Sai ka ce a'a, ai ina nufin ya yi kama da fitila. Shi yasa sai ka ce ka annal kamara misbahun, wata kamar fitila ne. To.
To kaga ashe mun fahimci ka anna tana nuna sunan na farko ya yi kama da na biyun ne. Ita kuma lakinna tana nuna labarin nan da ka bayar yana yiwa mai saurare ya mashi wata fahimta wadda ba ita kake nuhi ba. To sai ka kawo lakinna lil istidraki, domin ka faɗakar da shi, ka fahimtar da shi ga haƙiƙanin abin da kake bayani a kan shi. Lokacin da ka ce alkhasairu qalilatun, hasarorin da aka yi kaɗan ne, to kaga mai saurare ya kamata ya san ina ne aka yi hasarar, me ya faru aka yi hasara. To amma da ka ce shabbatin naru lakin alkhasa'ira qalilatun, wuta ta tashi, an yi gobara, amma dai hasarorin da aka yi kaɗan ne. To kaga ya fahimci cikakken labarin da kake son ka bashi akan cewa hasarorin da aka yi kaɗan ne. Shine amfanin lakinna. Ita kuma laita tana nuna ana gurin labarin nan da ka bayar akan mubtada ya tabbata ya zan haka yake. Shi yasa lokacin da ka ce alfakihatu nadijatun, ɗiyan iccen nunannu ne, kaga yanzu kawai an riga an fahimci nunannu ne, iyaka a kama ci kawai. To amma lokacin da ka sa laita sai aka fahimci kana gurin da ɗiyan iccen sun kasance nunannu da za ka ci. To shi yasa sai ka ce laital fakihata nadijatun, da dai ɗiyan iccen nunannu ne. To kaga guri kenan, shine amfanin laita. Ana fatar abun ya yiwu, amma kuma ana ganin kai da wuya abun ya yiwu a halin yanzu. Ita kuma la'alla tana fa'idantar da cewa labarin nan da ka baya akan mubtada ana fatar abun ya tabbata haka yake. Shi yasa da ka ce almaridu na'imun, marar lafiyan yana bacci, kaga an riga an fahimci abin da ka ce yana na yana bacci. To yana yiwa kila ya yi kwanaki bai yi bacci ba ne, amma da kuka zo kuka yi magana sai kuka ji shiru, kaga sai ka ce la'allal marido na'imun, yana yiwa marar lafiyan yana bacci ne. A karatun da muka yi a can baya mun yi irabin waɗannan jimlolin tun daga farkonsu har zuwa ƙarshe, yadda ake yin irabin jimlar da inna ta shiga da 'yan uwanta. To ga misalan da aka bamu a wancan lokacin, sunaye ne bibbiyu aka kawo bayan waɗannan haruffan. Innal jamala saburun, lallai raƙumin mai hankuri ne. Kaga inna harfu nasbin wa taukidin, inna harafi ne wanda ke samu sunan da ya biyo bayan ta nasba, sannan tana ƙarfafar da labarin da za ka bayar game da wannan sunan na farko. Aljamala shine ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi alfatahatu zahira, ga fataha nan saman lamun. Saburun shine khabaru inna marfu'un wa alamatu raf'ihi addamatu zahira, ga don nan ta bayyana saman ra'un, kace saburun. To yana yiwa a samu jumlar da aka yi suna guda ne aka yi amfani da shi, sai aka kawo jumla bayan shi, kuma wannan jumlar ita ta yi bayanin ta ba da labari akan wannan sunan na farko. To har yanzu da irabin yana nan, sunan na farko sai ka ce mashi ismu inna, waccan jumlar da ta biyo baya sai ka ce mata khabaru inna. Misali, alimtu anna Muhammadan ya ƙara'ul ƙur'ana, na sani lallai Muhammadu yana karatun ƙur'ani.
To kaga alimtu fi'ilun wa fa'ilun, aiki da wanda ya aiki. Anna harfu nasbin wa taukidin, harfi ne wanda ke sa sunan da biyo bayan shi nasba, kuma yana ƙarfafar da labarin da ka bayar a kan shi. Muhammadan ismu anna mansubun wa alamatu nasbihi alfatahatu zahira ala akhirih. Muhammadan shine ismu anna, kuma ga ƙa'ida ismu anna mansubun ne. Mene alamar nasba shi? Ga fataha nan ta bayyana saman dalun, kace muhammadan. Ya qara'ul qur'ana, kaga jumla ce ka kawo, yana karatun qur'ani. Kaga ya qara'u fi'lun mudari'un marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, shi Muhammadu. Alqur'ana maf'ulun bihi mansubun. To sai ka hada gaba ɗaya ka ce wal jumlatu fi muhallin raf'i khabaru anna. Kaga shi haka zaka yi rabin shi, jumla gaba ɗaya zaka hada ka ce tana muhallin raf'a ne saboda ta zama matsayin labarin anna. To haka ake rabin inna da 'yan uwanta lokacin da aka haɗa sunayen bibbiyu ko kuma suna na farko wata jimla ta biyo bayan shi. A taƙaice nan za mu tsaya gwargwadon waɗannan fa'idodin da muka samu saboda matsayinmu na masu koyo. Idan muka tafi ga littattafai na gaba, za mu samu ƙarin bayani game da inna da 'yan uwanta. Da fatar abun ya yi sauƙi, Allah ya sa mu gane.